نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, barkanmu da sake saduwa a karatun littafin Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, wallafar Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala, wanda wannan shine darasinmu na 63. Muna daren 17 ga watan Safar, hijira 1445, daidai da 1 ga watan tara, miladiya 2023. Za mu tashi babun libas, babin da za a yi bayani game da sutura. Asulin allibas shine tuhon da mutum yake sanyawa don ya suturce jikin shi, ko kuma don ya tunkuɗa sanyi, ko don ya yi ado da su, wanda yana daga cikin ni'imomin Allah madaukakin sarki a gare mu. A wannan babi malam ya fara da hadithin Abi Amir al-Ashja'i radiyallahu an. Ya ce an Abi Amirin, an rawaito daga Abu Amir al-Ash'ari radiyallahu anhu annahu qala, yake cewa Abu Amir ya shahara ne da alkuniyar shi, shi yasa malamai suka yi saɓani game da sunan shi. Waɗansu suka ce sunan shi shine Abdullahi ibn Hane, waɗansu suka ce Ubaidullahi ibn Wahab, amma dai ya shahara ne da alkuniyar shi Abu Amir al-Ashja'i. Yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa la yakunanna min ummati, wallahi sai ya kasance a cikin wannan al'umma tawa qaumun, waɗansu mutane wanda yastahilluna al-hira wal harir, za su rinka halatta wa mutane zina. Shine alhira. Asalin kalmar alhira ana nuhin auratul mar'a, auratu almar'a, alfarji kenan. Wal harira, da kayan alhariri. Malai rawahu Abu Dawud, al-Imam Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi, wa asluhu fil Bukhari, asalin wannan hadisi yana Sahihul Bukhari. Wannan hadisi yana ɗaya daga cikin hadisan da suke me ya kai? Akwai wani abu ne a nuskar ku da babu da ba wannan ba? Yastahilluna al-hira wal harir, duka a wajen ku yake. Shazzat nuskhatuka fala na'tabiruha. Za a samu a cikin wannan al'umma waɗansu daga cikin al'umma wanda yastahilluna al-hira, za su rinka halatta zina, wal harir, da kuma alhariri. Nan labari ne Annabi yake bayarwa alaihi salatu wassalam, yana daga cikin ilmummukan da Allah ya sanar da Annabi da su alaihi salatu wassalam na abun da zai zo ya faru nan gaba a cikin al'umma. Shine za a samu mutane wanda yastahilluna al-hira wal harira wal ma'azif. Al-hira, al-harir, za a samu wanda za su rinka halatta su. Halattawa a wajen malamai, al-istihlalu naw'an, halatta abu ya kasu gida biyu. Akwai al-istihlalul fi'li, halattawa ta ɓangaren aikata abun kawai, ba halatta shi a zuciya ba.
Abin da yake haramun ka aikata shi tare da a zuciyarka ka san da cewa haramun ne, amma a aikace kuma ka aikata. Kamar mutum ya san shan giya haramun ne, ya san caca haramun ne, ya san zina haramun ne, ya san saka hariri haramun ne, amma kuma ya saka. Wannan istihlal ne fi'li ba i'tiqadi ba. Wannan mai yin shi mine ne? Fasiki ne. Yana nan a matsayin musulmi amma fasiki ne. Amma al-istihlalu li'tiqadi, halatta abu ta ɓangaren ƙudurce halaccin shi, to idan haramun ne wannan kufurun billah, wannan kahirci ne. Idan mutum ya halatta zina, ya ce zina halalci, to ya yi ridda, ya da musulunci. Idan mutum ya halatta shan giya, ya ce halal ne a sha giya kamar yadda shan ruwa yake halal, to wannan kahiri ne. To duka waɗannan kaso biyu an same su cikin wannan al'umma. Akwai wanda suna aikata zina ɗin tare da cewa sun san da cewa haramun ne, sun yarda da haramcinta, kuma suna saka alharir tare da cewa sun san da cewa haramun ne. Akwai waɗanda kuma sun ma halatta halattawa ta aƙida ɗin, kamar masu ganin cewa al'aurarka in dai ka mallaki hankalinka taka ce, kai abin da ka ga dama da ita. Idan namiji ne ya ga dama ya zamanto aikin shi shine mata su ɗauke shi haya ya je ya rinka zina dan ya samu kuɗi, su ce la ba su, ya halatta, al'aurar shi ce, yayi abin da ya ga dama da ita. In mace ce, in ta yadda ta halatta kanta ga maza su rinka biyan ta suna mu'amala da ita, i'tiqadan, a kudurce, akwai wanda sun halatta wannan, suna ganin ba matsala ba ce. Alhariri asalin shi tuha ne, sai dai ban ce ba yana da yawa ko akwai shi ma kenan a nan ƙasashenmu, amma irin su Aljazair, su Libya, duka ana samun shi. Shi ne suke ce masuwa da Faransanci. Tuha ne za a gan shi mai laushi sosai, to shi ake ce ma alharir. To wannan alhariri ɗin haramun ne ga maza, amma ban da mata. Yana daga cikin wuraren da shari'a ta bambance tsakanin maza da mata a babin saka alhariri. Mace ya halatta ta sa hariri, ta yi ado da shi, ta yi kwalliya da abunta, amma namiji kuma an haramta mishi ya saka alhariri. Malai ce rawahu Abu Dawud, al-Imam Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi, wa asluhu fil Bukhari. Asalin wannan hadisi yana cikin Sahihul Bukhari. Asalin wannan hadisi yana cikin Bukhari. Asalin hadisin yadda yake a Bukhari: la yakunanna min ummati aqwamun yastahilluna al-hira wal harira wal khamra wal ma'azif. Za a samu cikin wannan al'umma wanda za su halatta zina, su halatta alhariri, wal khamra, da kuma giya. Ai waɗansu saboda sun halatta ta, sunanta ma suka canza, sai dai a ce ruwan kwalba ko kuma ruwa masu canza tunani da sauran sunayen da ake musu. Wal ma'azif, da kaɗe-kaɗe. An fahimci wannan? Kaga wannan zai tunatar da kai me waɗansu ashararai daga cikin mawaƙa, bayan kana waƙarka kana cin haram, bai ishe ka ba, ka hito ka jewa ma al'umma ƙalubale, ka ce kai a wajen ka waƙa halacci, kuma ma mai so ya zo ya zauna da kai, ya zo za ku zauna. An fahimci wannan? To kaga halatta haram kufurun, kafirci. Sai dai in mutum yana da wata shubuha ko yana da ɗaya daga cikin mawani'ut takfir wanda ke hana kahirtar da shi. Amma kar ka haɗa ma kanka bala'i biyu mana. Ka riga ka fara waƙar ka, kana cin haramun ɗinka, kuma dan ka na mutane ma ka tsallaka haddi ka ce wai ai waƙa ma halalci. Wani ma ya ƙara tsallaka haddi ya ce annabi ma yana sauran waƙa, wanda wannan jingina ƙazamta ce ga annabi alaihi salatu wassalam. Abdullahi bin Umar wata rana yana tahe su da wani bawan shi, sai suka ji ƙaran sauti na kaɗe-kaɗe, sai ya saka hannayen shi ya toshe kunnen shi, sai yana tambayar wannan Kana jin shi? Sai ya ce eh. Sai su yi tahiya, sai sun yi nisa, ya ƙara tambaye shi, kana jin shi? Sai ya ce eh. Sai da aka kai inda yaron ya ce mishi yanzu bani nan gajin shi, sai ya hudda kunnuwan shi, ya hudda hannayen shi a kunnuwa. Ya ce wata rana muna tahi tare da Annabi alaihi salatu wassalam, ya shi irin wannan kiɗan ya ruhe kunne har sai da muka ɓace aka daina jin shi, sannan Annabi ya hudda hannayen shi alaihi salatu wassalam. Shi yasa Allah ya ce game da Annabi alaihi salatu wassalam, wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu. Ko da waƙe na 'yan tasha, Annabi babu ruwan shi da shi, balle waƙen da aka hada da kaɗe-kaɗe da raye-raye. Ko gaji mutum ya zo yana harkar waƙa ya ce wai sana'a ce. To kaga ya ka buɗe wannan ƙofa sana'a ce, to ɓarawo shi me yake yi? Dan washi da makami me yake? Yawa zai ce a to ai su abin da suke haram ne, kai wanda kake halal ne. Duk tara ce ta bugi goma, duk abu ɗaya ne, dukkan su haramun ne. Bayan wannan sai mala ya ce wa an Huzaifa radiyallahu an, an karɓo daga Huzaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu annahu kale yake cewa naha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi alaihi salatu wassalam ya yi hani an nashraba fi aniyati zahabi wal fidda, mutum ka sha abun sha a cikin kwano na zinariya ko na azurfa, wa an na'kula fiha, ko mu ci abinci cikin kwanon zinariya ko na azurfa. Annabi ya yi hani game da wannan alaihi salatu wassalam. Wa an lubsil hariri wa dibaj, kuma ya yi hani game da mutum ya sa alharir wa dibaj da addibaj, dukkan su nau'uka ne na alharir, sai dai ta ɓangaren yanayin saƙar su sha bamban, wani ya zamanto mai laushi, wani ya zamanto yana ɗan kabri kabri ko kuma tsauri tsauri sama da ɗaya. Wa an najlisa alaihi, kuma ya hana mutum ya shingida alhariri ya zauna a kan shi. An fahimci wannan? Kamar ya zamanto kai ka ce kai kuɗi sun ma kuɗi, sun maka kuɗi, salon ɗin gidanka zanan da za a sa mata alhariri ne, ko kujerar ka da za a sa ma zane sai ya zamanto alhariri ne, ko ya zamanto da dumar da kake sallah a kanta sai ya zamanto alhariri ke gare ta, ko agalemin da ake shinhiɗa ma ka zauna, ko abin da ya kama da wannan. Wannan Annabi alaihi salatu wassalam ya yi hani game da maza kenan. Rawahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi ne. Wannan hadisi akwai ababe a ciki kamar haka. Daga ciki akwai haramcin sa alhariri ga maza. Me yasa muka ce maza haramun ne gare su sa alhariri? Saboda nasoshi sun tabbatar da haka. Daga ciki akwai hadisi Annabi alaihi salatu wasalam da yake cewa hadhani haramun ala dhukuri ummati. Wannan nau'uka guda biyu haramun ne akan wannan al'ummata. A hadisin Bukhari da Muslim da yake riwayar Anas, Annabi ya ce man labisa alharira fi duniya, wanda duk ya sanya alhariri fi duniya, a duniya, falan yalbasahu fil akhirah, ba zai sanya shi lahira ba. Saboda alhariri yana daga cikin nau'ukan kayan 'yan aljanna. An fahimci wannan? Haka ya zo hadisi Abdullahi bin Zubair ya ce man labisa alharira, Annabi alaihi salatu wasallam ya ce duk wanda ya sanya hariri fi duniya lam yalbashu fil akhirah, ba zai sanya shi ba a lahira. Wannan ɓangaren alhariri kenan wanda haramun ne ga maza banda mata. Me yasa yake halal ga mata amma banda maza? Na daga cikin hikimomin malamai sukan ce ita mace asuli yar kwalisa ce. Mace tana ƙara kyau da ado, tana ƙara ado, tana ƙara kyau, tana ƙara kyau. Kayan kwalliyar da mace ke sa in an ɗauko su an sa maka namiji, sai kai namiji sai gaba ka kalluwa. Yanzu ka gwada a sa ma namiji jambaki, a yi mai makeup, a sa mai yan kunne, a sa mai sarƙa, a ɗaura mai kallabi, to sai gan shi shi kamar wani aljani aljani, kamar wani alada aladai, sai ga baya da daɗin kallo ko kaɗan. To amma ita kuma lokacin da take ƙara kwalliya, lokacin take ƙara kyau. Shi yasa Allah ya ce awa man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin. Da haka alhariri sa shiga namiji haramun ne. Haka sha da ci a cikin kwanan azurfa ko na zinariya Wannan haramun ne, zukuran wa inathan, da maza da mata duka. An fahimci wannan? Kamar mace tana iya ta yi ado da kayan zinariya, ta sa sarƙa ta yi ado, ko ta sa zobe, ko ta sa munduwa, ko ta sa ɗan kunne, ko awarwaro, ko abin da ya kama da wannan na zinariya, tana iya ta sa. Amma a ce an mai da kayan da ake ci ko ake sha da su, hinjalin gidanka na zinariya ne, wannan haramun ne. Saboda Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa waɗannan kayan zinariya da azurfa, fa innaha lahum fid duniya, kayan morewa ne na a ci a sha a cikinsu na kahirai a duniya. Amma walakum fil akhirah, ku kuma maza wannan, ku kuma mutane musulmai, naku ne a gobe lahira, wato a ranar tashin kiyama cikin gidan aljanna, moɗaye da kofunan da akwai na azurfa ne da ainihin zinariya. Haka ta ɓangaren ado, namiji yana aiki da azurfa. Za ka yi kasa zoben azurfa, wannan baya da ainihin matsala. Amma zinariya ba a halatta ma namiji ba. Ka yi gilashi a sa mai zinariya, ko ka yi waya ka kai ta a sa mata zinariya, a yi ta da zinariya, ko ka yi agogo na zinariya, wannan akwai almubazzaranci ciki. A lokacin da kake gilashin zinariya kana hararan mutane ciki, wani na can yana kwana da yunwa, ba mamaki ma dan uwanka ne na kusa. Yawa, to sai ka unhanar da shi, ya yi a ce ka je ka yi mu'amala da shi abin da bai dace ba. Wa an Umar radiyallahu an, an karbo daga Abdullahi ibn, an karbo daga Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu annahu qala, Umar yake cewa naha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi alaihi salatu wassalam yayi hani an lubsil hariri, daga mutum ya sanya alhariri, namiji kenan, illa mawdi'a isba'aini aw thalathin aw arba', muttafaqun alayhi. Sai dai abin da bai huce dan yatsa biyu ba, ko yatsa uku, ko yatsa huɗu. Kamar ya zamanto abun nan da za a yi maka ga wuya, mi suke ce mishi, aikin hannu, aiki da ake a sa maka ga riga ko ga hannun riga. Misali a ce an sa alhariri amma bai wuce yatsa biyu ba, ko yatsa uku, ko yatsa huɗu. Wannan in ka sa shi ba a cewa ka sa alhariri, sai dai a ce ka ɗan yi kwalliya da alhariri. To wannan shari'a ba ta hana ba. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun rawaito shi, wal lafzu li Muslimin, wannan lafazi na al-Imam Muslim ne. Haware dai wannan hadisi yana tabbatar da abin da ya gabata ne na cewa bai halatta namiji ya sa alharir. Sai dai wannan hadisi abin da ya togace aka yi rangwame a kai shi ne abin da bai wuce yatsa biyu ba, ko yatsa uku, ko yatsa huɗu. Wa an Anas radiyallahu an, an karbo daga Anas ibn Malik radiyallahu anhu, anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, cewa Annabi alaihi salatu wassalam rakhasa li Abdurrahman ibn Auf, yayi sassauci ga Abdurrahman dan Auf, wa Zubair, da Zubair ibn al-Awwam al-Asadi al-Qurashi, su biyu ya misu sassauci fi qamisil hariri fi safarin, cewa ya yi musu rangwame. Ai duk in kashi rangwame da an yi mi kenan, an yi hani. Shi yasa malaman usulul fiqh suke cewa la takunu rukhsatu illa fi azimatin. Duk da kaga an ce an yi rangwame, to asali babi ne na me wanda aka yi hani. To ga Abdurrahman bin Auf da Az-Zubair bin al-Awwam, Annabi ya musu rangwamen su sa tuhon alhariri suna cikin balaguro, min hikkatin kanat bihima, saboda ta cuta ta kaikai da ta same su, cutar kaikai ta same su. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya yi musu rangwame su sa. Saboda me? Waɗansu daga cikin malamai irin su al-Imamun Nawawi sukan ce saboda alhariri yana da sanyi. To kaya idan yana da sanyi mai ƙaiƙai na jiki, in ya sa su to za ya yi mishi dama, sai ya zamanto an mishi rangwame ne saboda wannan. Duk da su malamai sukan ce alharir ba dukkan shi ba ne mai sanyi, ko da yana sanyi to ba duka ba ne mai sanyi. Shi yasa ɗansu suka yi taqibi ga al-Imam Nawawi akan wannan magana din. Amma babu ko shakku saboda saka haririn zai musu sassauci da sauƙi, Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya ba su dama. A waɗansu riwayoyin za ga cewa za a ce Abdurrahman bin Auf da Zubair bin Al-Awwam, matsalar da suka samu matsalar kwarkwata ce, ƙeya ita ce ta gadar musu da wannan ƙaiƙan. Da haka sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ba su wannan dama, wanda asali wannan suna cikin balaguro ne, balaguron kuma na zuwa yaƙi ne, wanda wani lokaci in balaguro ya balaguro ba lalle ba ne ya zamanto an samu yulwa ta rayuwa ko kuma yulwar kaya ko wanka da sauransu, musamman cikin yaƙi da sauransu. To sai suka yi fama da wannan matsala ɗin. To a nan a baya ai mun karanta cewa naha Annabi alaihi salatu wassalam ya yi hani. Asulin annahyu, asulin hani a shari'a kawai haramci yake nuna, sai mun sa wani dalili wanda ke nuna cewa hanin nan bai kai matakin haramun ba, wa inna mataki ne na makaruhi. An fahimci wannan? Wanda waɗannan nau'uka na hani da suka zo hani ne na haramci, ba wai makaruhi ba ne, hani ne na haramun mutum ya sa alhariri, sai in yana da wata matsala kamar wannan rishin lahiya misali, wanda ya gadar da a yi aiki da alhariri. To a nan sai malamai suka tado wata matsala. Shi alhariri ai haramun ne, kuma asali Annabi ya haramta yin magani da haramun. Haka ne ko ba haka ba? Ai an taba zuwa aka tambaya Annabi alaihi salatu wassalam, aka ce mishi me hukuncin mutum ya sha giya saboda magani? Ya ce inna Allah lam yaj'al shifa'akum fi ma hurrima alaikum. Allah bai sa warakar ku ba, bai sanya warakar ku ba cikin abin da yake haramun ne. An fahimci wannan? Dan wannan sai ya zamanto me yin magani da giya haramun. To anan waɗansu malamai sai suka ce yin magani da haram kashi biyu ne, kamar Shekul Islam akan wannan suke. Suka ce duk abin da zai shiga ciki to ba a sa haramun. Kamar cikin cikin ka misali, a ce ka sha giya misali za ta yi magani, ka sha ƙwaya za ta yi magani. Amma abin da yake zahiri wajen jiki, suka ce to wannan hadisin ya nuna cewa alhariri ai ba shan shi bane ake sa ne kake a zahiri ka shi dan dama, kuma ba dan wai ana ma cikin balaguro ba. Bal waɗansu malamai sun ce wannan hadisi din in ka kalli kissar da kyau zai nuna maka cewa an yi sassaucin ne ba dan yana a balaguro ba kawai, kamar yadda shine ra'ayin jumhurin malamai cewa a cikin balaguro ne ko wajen balaguro in ka buƙaci ka sa alhariri saboda rashin lahiya ba matsala ba ne. An fahimci wannan? Duk da waɗansu malamai yadda suke kallon lamari, kun san haram da kuke ji da gani, haram iri biyu ce. Wanda suka yi karatun usulul fiqhi sun san da wannan. Akwai abin da malamai ke ce ma al-muharram li zatihi, akwai abin da da zatin shi aka haramta shi, shi din da kan shi ne haram din. Yanzu misali mushe ko moksai kamar yadda waɗansu suke cewa, ko motsai kamar yadda waɗansu suke cewa, ai da zatin shi ne yake haramu. Haka ne ko ba haka ba? Hurrimat alaikumul maitatu, mushe haramun ne bi zatihi, shi da zatin shi. Wa waddamu, jini shi da zatin shi ne yake haramun. Wa lahmul khinzir, naman aladai da zatin shi haramun ne. To irin wannan haramun din ba abin da zai halatta shi sai lalura. An fahimta? Me lalura? Kamar a ce in baka yi unhwani da shi ba za ka halaka. Misali mutum ne yana cikin balaguro, da yake cikin balaguro sai yunwa ta kama shi, ba abinci, ya kaɗa ya ko ina ya rasa abinci, kuma gashi zai halaka, amma kuma ga wata matattar dabba nan, ya halatta ya ci ko bai halatta ba? Ba halatta ba, wajibi ne ya ci saboda kar ya halaka. Ai wajibi ne ka tsare ranka daga salwanta, wajibi ne. An fahimta? Wajibi ne ya ci wannan saboda mai in bai ci ba zai iya mutuwa. Yanzu mi ya halatta wannan haramun din wanda yake li zatihi? Ad-darura. To amma abin da yake haramun li ghairihi, shi haramun ne, Amma ba da zatin shi yake haram ba, saboda wani abu ne yake haram, saboda kafa ce ta ya jaka ya kai ka ga wani abu. Bari in baku misali, kallon mace haramun ne, amma haramun li zatihi ko li ghairihi? Li ghairihi. Kallonta shi yake sa ta birge ka kai sha'awarta, wannan zai sha ya kai ga zina, shi yasa aka haramta shi. An fahimci wannan? Haramun ne li ghairihi. To abin da duk yake haramun li zatihi, buƙata ba ta halatta shi, buƙata ba ta halatta shi. Kamar yanzu kawai kana nan garin, Allah ya tsare, kai wata 5 baka ci nama ba, kawai sai ka ga yanzu yanzu nan ragon wani ya faɗi ya mutu, bai samu yuka ba, sai aka yadda. Yanzu kana da buƙatar nama ko baka da? Tambaya nake, wata 5 6 bai ci nama ba, akwai buƙata ko? To amma ya halatta ya ci tare da cewa yana da buƙata. To kun ga abin da aka haramta da zatin shi, buƙata ba ta halatta maka shi. An fahimci wannan? Amma abin da aka haramta ma dan zai ja ya kai ga wata ɓanna, shi buƙata na halatta shi. Yanzu kallon mace, in ka tashi aure, a rumce za ka yi ko sai ka bashe ido da kyau? Sai ka bashe da kyau malam, ka faɗi da babban murya, shari'a ce ta baka dama. In ka zo kar ka yadda da wani lukurukun a sa niƙabi, a yanzu an wuce babin niƙabi, an ruhe shi. Haza babun jadidun. Wani sabuwar ƙofa ce yanzu, ta cire niƙabi, ta cire manyan kaya, ka kalle ta gaba da baya, sama da ƙasa, kaga ta yi ma, wannan ja'iz, ya halatta. Amma asalin shi menene? Haramun. Amma buƙata, mice ce buƙatar? Aurenta. Aurenta gare ka lalura ne? Ba lalura ba ne. Kana iya auren wadda ba ita ba, kana iya maka rayu baka da aure, kenan ba lalura ba ce. Amma mice ce? Buƙata ce. Amma sai aka halatta ma ka yi saboda buƙata ce. Shi yasa wani sahabi ya zo ja Annabi alaihi salatu wassalam, kun san salaf da imani, ya ce ai za a ɗaura min aure da wata mace. Annabi ya ce ka ganta? Ya ce na, ai ba buƙatar haka. Ya ce je ka dube ta, saboda kallon da za ka yi mata ka ganta ɗin nan shi ne zai sa soyayya ku ta dawwama. Da haka kar ka rudu a turo ma sautin wata tana rangada ƙira'a, ka cire kuɗin sadaki ka tura, ka ce a ɗaura aure kawai, kai ƙira'ar ta yi ma. Sai ta zo ka ganta wata kwambaɗaɗɗa romaƙaƙƙa, an hita kyau, daga baya ka tada. Wannan gidadanci ne, ba addini ba ne. Gidadanci ne, ba addini ba ne. To kaga da yake wannan haramun ne li ghairi, taba jikin mace haramun ne li zatihi ko li ghairihi? Li ghairihi, saboda zai sha ya kai ga zina. To sai ta kwanta ba ta da lahiya, babu mace mai mata magani sai dai namiji ya taba jikinta ya mata magani. Lalura ce ko buƙata ce? Lalura ko buƙata? Buƙata ce, tunda ba lalle ba ne ta mutu in ba yi mata maganin ba. Haka ne ko ba haka ba? Ba duk cuta ke kashewa ba, kuma ba duk magani ke ba da lahiya ba. Da haka buƙata ce. To ya taba jikin ya yi mata allura, in hudda jini ne ya hudda saboda buƙata ta kama, ja'iz, ya halatta. An fahimci wannan? Ɗaukar hoto asalin shi haramun ne, amma me yasa musulunci ya haramta hoto? Saboda a fara samun shirka da sura aka same shi. Dan mutum mutuni da ake yi, dan hoto a musulunci iri uku ne. Akwai mutum mutuni da ake wanda ake kwaba a yi da laka ko a yi da siminti ko sauransu, wanda zai tsaya kamar gumki, wanda ya aje za ga yana innuwa, wannan haramun ne. Ko zanen da za a zanawa da alƙalami kamar bisa takarda ko ga bango ko sauransu, shi ma haramun ne. Annabi ya shigo gidan Aisha radiyallahu anha, sai ya ga cewa a labulanta gari don ta akwai hoto na abu mai rai, sai ya hana. Don hoton da musulunci hana shine na abin da yake mai rai. To sai hoto na uku, wanda shine hoto na wannan zamani wanda ake yi da afarai ko kamera ko afarai na foto da sauransu. To shi ma me ake kiran shi? Sura. Duk sura ce, da haka dukkan su haramun ne. Amma haramun ne li zatihi ko li ghairihi? Haramun ne li ghairihi, dan suna iya ja su kai ga shirka. Hatta wannan hoto na afare da ake yanzu na zamani, ba ga suna ma shehunnai sujada da shi ba, waɗansu suna rataya shi ga wuya, ya ja su ya kai su ga me kenan? Ga shirka. To wanne yasa musulunci ya haramta shi? To sai buƙata ta taso, kana so kai jami'a, haka ce sai ka kawo dosiye ɗinka, kuma a ciki sai ka sa hoto huɗu.
Shiga jami'a kai karatu haramun ne li zati, buƙata ce ko darura ce? Buƙata ce, tunda kana aika rayu ba kai jami'a ba, kana aika wani aiki da ba na boko ba, amma sunan shi me? Buƙata. Musamman ga mutumin da tun da ya taso ba abin da ya koya sai karatu zalla. To dab da zai shiga jami'a aka ce ya kawo hoto, sai ka ce haramun ne, ba zai kai ba. Sai mu ce eh, hoton haramun ne, amma li ghairihi yanzu ya halatta ya kai hoton saboda buƙata ta taso, ko za a yi carte d'identité, ko za a yi passeport. Da haka rishin fahimtar waɗannan matsalolin da rishin tantance zai saka shi wani ya hito yana jahilci, ya ce kun ce hoto haram ne kuma kuna da carte. Ba kai karatu ba ne malam. An fahimci bambancin? Shi yasa hatta kamera da waɗansu daga cikin malamai suke haramta, sukan ce saboda akwai hoto jiki. Sai suka ce isar da saƙon da'awa lalura ne ko buƙata ne? Yin shi da kamera ba lalura ba ne, amma za ka iya cewa buƙata ce. To sai suka ce tun da akwai buƙatar a isar da saƙo ta hanyar shi, ko mun ce kamera ɗin haramun ne, to ja'izun, saboda haramun ne ligairihi. Kuna fahimtar waɗannan matsaloli? To in ka ɗauki saka hariri, shi alharir haramun ne li zatihi ko li ghairihi? In muka ce li ghairihi ne, me ya ɓannar da yake sha zuwa gare ta? Idan muka ce alharir haramun ne li ghairihi, saboda asuli yana nuna isa ne ke ciki. Saka alhariri ga namiji yakan kai shi zuwa ga girman kai da almubazzaranci da nuna isa, wanda shi namiji asali ba a yi shi don kwalliya ba. An fahimci wannan? Amma su mata da yake su kuma asulin ɗabi'arsu ado ce, to sai aka ce to ku ba laifi. Inda muharramun ne li zatihi, da yadda yake haramun ga maza, da haka zai zama haramun ga mata. An fahimci bambancin? Shi yasa wasu malamai suka ce a nan ba wai zance ana zancen in haramun ya shiga ciki ba ne ko in yana waje yana da bambanci. A alharamu li ghairihi daban, alharamu li zatihi daban yake. Ta yi baka taɓa shin wannan ka'idar ba, amma duk wanda ya san wannan ka'ida za ka ga a matsaloli da yawa na fatawa za ka samu sauƙi a ciki. An fahimci wannan? Da wannan ne waɗansu malamai suka hima maza rangwame a shiga ma'aikatun gwamnati sama da mata. Namiji ne ya yi karatu ya ida, bai iya wata sana'a ba sai karatun boko zalla. To kuma ofishin da aka kai shi akwai mata, a nan za a samu me? Al-ikhtilat, cakuduwa tsakanin maza da mata. Wannan cakuduwa tsakanin maza da mata haramun ne li zatihi ko li ghairihi? Li ghairihi, saboda yakan ja ya kai ga zina. To sai ya buƙaci sai ya yi aiki, bai da wata sana'a, bai iya wata ba sai ita, kuma yana da addini, yana da kamun kai, zai yi iyakacin ƙoƙarin shi. Ya halatta ya shiga ko bai halatta ya shiga ba? Waɗansu suka ce in yana da buƙata ya halatta ya shiga saboda haramun ne li ghairihi. Waɗansu malamai, waɗansu kuma suka ce a'a, ai ba nan kaɗai ba ne hanyar samun halal. Yawa kuma kasuwanci ba da ilimin shi ake aihuwar kowa ba, shi ma shiga kasuwa ya koya. Almuhim, ana Ali radiyallahu anhu kale ya ce kasanin nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam hullatan siyara'a. Yace annabi alaihi salatu wassalam ya bashi komfile. In aka ce hulla shine komfile kenan, guda biyu biyu kenan. Kamar mu yanzu a zamanin muka ce riga da wando. A wancan zamanin kuma galibi da yake izari suke ɗaurawa da rida'i ko abin da ya kama da haka, sai a ce mishi hulla shi ba. To wannan hulla ɗin siyara'a ta alhariri ce, an yi ta ne da alhariri. Da annabi alaihi salatu wassalam ya bai wa Aliyu wannan tuha na alhariri, ya ce fakharajtu fiha. Kawai ana nan sai kawai na sa alhariri na hito. Kuma da ya hito ya ce sai suka haɗu da annabi alaihi salatu wassalam, ya ce fara'aitul ghadaba fi wajhihi, sai na ga hushi a cikin huskar shi. An fahimci wannan? Kamar mutum ya baka kyautar riga da wando kuma ka sa sai ka ga ya hushi. Akwai matsala ko babu? Akwai matsala. Wato yana ya aka yi annabi ya bani kuma na sa, sai kuma ya yi hushi da ya ganni na sanya. Ya ce fashaqaqtuha baina nisa'i, sai na koma gida na yayya ga wannan yadin na raba ma mata na shi. Nan matan shi ba yana nuhin matan shi na aure ba, an fahimta? Yana nuhin matan da suke tare da shi.
Kamar yadda ya zo a waɗansu riwayoyin, ya zo a wata riwaya wadda Imam Muslim ya rawaito, wanda Annabi alaihi salatu wasalam da ya gan shi da wannan rigar ya ce: "Inni lam ab'ath biha ilayka litalbasaha." Ni ban tura maka waɗannan kayan ba dan ka sa su, na baka su ne dan ka yayyaga ka raba tsakanin matan da ke gare ka a gida, sai ya zamanto sun yi mayahi ko malullubi da su. Sai ya ce shaqaqtuhu khumuran bainal fawatimi. Ya ce sai na je na kekketa shi, na yayyaga shi a matsayin malullubi a tsakanin Fatimomi. Alfawatim jam'i ne na Fatima. Yana tare da Fatima guda huɗu. Na ɗaya akwai Fatima bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Fatima ɗaya daga cikin ɗayan Annabi alaihi salatu wasallam. Kun san Aliyu radiyallahu anhu Fatima ya aura. Bayan haka kuma akwai Fatima bintu Asad, wadda ita ce mahaifiyar shi, ita ma Fatima ake ce mata, da Fatima bintu Hamza. Akwai kuma Fatima diyar Hamza. Hamza kuma ya yake gare shi? Wan baban shi ne. An fahimta? Saboda Hamza ibn Abdulmuttalib shi kuma ɗan Aliyu Ibnu Abi Talib, a matsayin ammi yake gare shi, bintu ammi kenan. Wa Fatima bintu Shaiba, da kuma Fatima diyar Shaiba, ita kuma matar Aqilu ce, ɗan uwan shi. Ai Aqil yana su da Aliyu ɗan uwan juna ne. To da haka da ya yaga yadin sai ya ba Fatima, ya baiwa Fatima bintu Asad, ya baiwa Fatima bintu Hamza, ya baiwa Fatima bintu Shaiba, da kuma tashi Fatima wadda take a matsayin matar shi. Wannan sai nuna cewa kenan da Annabi ya bashi alharirin, shi abin da ya jira gare shi shine ya raba ma matan da ke tare da shi, saboda asali namiji bai sa hariri. To ta yiwu abin da yake zahiri a lokacin shi Aliyu bai san hariri haramun ba ne ga namiji, da haka shi kuma sai ya saka, tunda Aliyu bai gangancin saba ma Annabi da ganga alaihi salatu wassalam. Da haka da ya saka sai aka yi mai bayani, ai ba an turo ma ba ne dan ka sa, ka raba da mata da suke tare da kai. An fahimci wannan? Da haka sai Annabi alaihi salatu wassalam ya karantar da shi wannan karatu, shi ma sai ya koma gida sai ya raba. Wanda a cikin wannan yana nuna cewa Annabi alaihi salatu wassalam yakan yi kyauta ga sahabbai wanda suke yan uwan shi na jini da ma wanda suke surukan shi. Yawa, ka san yana da gaskiya ban birgewa in kana da kuɗi, kana da suruki ɗan gidan mutunci wanda ya riƙe ma ya da kyau daram, to ka taimaka mishi, alheri ne. Yawa, Allah shi in kana so za ka samu sharaɗi kare ƙara kishi ko banda wannan sharaɗin. Idan mutum kamar matsalar da muke fama da ita yanzu, rayuwar auren ne ana dai. Kun ga mu mazan nan, kun ga mu mazan nan da yawan mu ba mutanen kirki ba ne. Ka dai ga mutum malam. Shi yasa Annabi ya ba mu wani ma'auni, ya ce khairukum khairukum li ahlihi. Mafi alheri daga cikin ku shine wanda yake mutumin kirki, mai alheri ga iyalan shi. In kana so ka san mutum sani na haƙiƙa, je ka tambayi matar shi. In ta ce maka mutumin ƙwarai ne, to kawai ka zauna lahiya, mutumin kirki ne. In kana da ya maka ba shi aure. Amma kul kaga matar shi na tattakar shi kamar tela na ɗinki, to kai taka tsantsan, ta yuyu tana da gaskiya. A shi yasa na ce ta yuyu tana da gaskiya. An fahimta? Ni har yanzu ya da gaskiya abubuwan da kullum na lisahi kansu nakan yi mamakin rayuwarmu. Mutum ne zai haɗu da shi da mace, ba tilasta su aka yi musu aure ba, kuma an yi auren an kasa zama lahiya. Fitinar yau daban, ta gobe daban, da shi da matar duk su dame ka da yawan fatawa da neman shawara. Kai ka ce kamar ka haɗa ƙaruna da musulmi zama ne. An fahimta? To su ma cikin matan haka ne. Wata lokacin da take neman aure za ta yi taima khushu'i da ladabi, ashe shigo shigo ba zurgi ne take ma. Yawwa, sai ka aure ta hankali ya koma wuri ɗaya, sai ka ga ashe biri ne da rigar mutum. Eh, biri ne ka gani da rigar mutum, ka dan adam ne ka ɗauka.
To Annabi alaihi salatu wassalam yakan bai wa Aliyu kyauta, saboda mai Aliyu dan uwan shi ne, kuma yana aure da yar shi. Dan wanda ya riƙe ma ya da mutunci, to ya gama ma komai duniya. Ku tambayi duk wani wanda yake da iya, wanda yake da ƴaƴa mata, bai da babban guri game da su sama da a ce in sun je su zauna gidan auren su lahiya kalau. A waɗansu darussa na saba wannan magana, nake cewa idan dai ka yadda za ka iya yin addu'a abin da kake ma matarka, ‘yarka in ta yi aure Allah ya haɗa ta da irin wannan, to kai mutumin kirki ne. Yanzu ban ce kowa ya bana masa, kowa ka tambayi kanka yadda kake ma matanka, kana roƙon Allah sa ‘yarka a yi mata haka. Dan na san dai in ka gallaza ma ‘yar wani, ba ka fata a gyara mata haka mana. Eh man kamatu dinu tudan, bashi ne kake ci kuma za ka ramka. Shi za ka ga idan ka kyauta ma matar da ka rayu da ita, to insha Allah in wani ya zo aure sai ga Allah ya kama mutumin kirki. Saboda waje za'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, in kai mummuna mummuna za a saka ma, in kai alheri kuwa sai a saka maka da alheri. Liyajzi allazina asa'u bima amilu yajzi allazina ahsanu bil husna. In kai kyaukyawa kyaukyawa Allah ke saka maka. Da haka in ka za a iya addu'a a ce yadda ka riƙe matarka Allah sa ka samu surukai haka, in kana iya cewa amin to alhamdulillah, amma in ka shi ba ka iya cewa amin malam, wallahi ka je ka gyara. Yawwa, ka je ka gyara, akwai matsala. Saboda idan ka duba, na daga cikin abubuwan da ke sa mace ta baka tausayi, ka ashe ma ɓangaren yadda Allah ya halicce ta, kasantuwar ta rabu da iyayenta, ta rabu da danginta gaba ɗaya, ta taso ta dawo gidanka, wannan kaɗai bai isa alheri ba da ya isa ka mutunta ta saboda shi. Wannan kaɗai alheri ne. Wani lokaci ma sai kai tashin ɗan hwara gagarin da ka aure ta, kawai sai a ji ka ɗaga da ita, ba a san ɗan yankan kai kake ba, sai da ta zaga kai dai kace kawai ka bar gari, kuma ta bi ka duk inda kai tana tare da kai. Wannan bai isa ya zamanto alheri a gare ka wanda zai sa ba za ka manta ta ba. A zo tahiya ta yi tahiya, ka ɗauko ta tana yarinya, lokacin da ka ganta ba mamaki waso so kuka yi, wannan ya sha kai ka sha, Allah ya baka sa'a ka hisge ta a hannunsu. To yanzu ta zo ta aihu ɗaya, biyu, uku, hudu, sai ka ce an huce yayinta, yanzu ta yi demode, an hiddo sabon bugu. Haka ne ko ba haka ba? In ta zo ma tana da matsala, tana so ta yi, sai ce ke ba za ki gane ba. Amma lokacin da kake so ka aure ta, ko magana za ka yi sai ka tsaya ka auna menene zan gai wanda bai zan matsala, sai ka tauna maganar, ka saita ta, ka gyara saboda ka samu wurin zama. Amma bayan auren tsaye kake sako mata maganar kama ana halbota da mashi. Sai ga wani lokaci sai mutum ya gama cin moriyar mace, ta tsuha, ‘ya'ya bakwai, takwas, shidda, sai ya ce kuma yanzu ya gama da ita, sai ya ce ya sake ta. Wani ba ma saki ɗaya ba, matsa mata lamba zai yi sai dan ta maido mai kuɗin auren shi, ya je ɗauki wata sabuwa kuma. Duk wannan maza suna yi. Ba wai ina ce muku babu mata na banza ba ne, ban ce muku ba su da lahi, suna da nasu. Amma yau fashi ɗinku ce aka buɗa, kawai a yi haƙuri. An fahimci wannan? Da haka ni dai a hange na, a matsayinka na namiji, bayan iyayenka, mutumin farko da ya kamata ka fara kyautata ma a duniya shi ne matarka. Ko arzikin da kake samu, kar ka zo waje ka zama indaroro, kai ta zuba ruwa wajen gida, ka zubo su a gida. Yawwa, wani ya zo ya ce ma Annabi alaihi salatu wasallam, ina da dinari. Ya ce kai makanka sadaka, kai ma kana buƙatar shi, ka ci. Ya ce ina da wani, ya ce ka ciyar da 'ya'yanka. Ina da wani, matarka. Ina da wani, 'yan aikinka, har yanzu cikin gida. Ya ce ina da wani. Annabi ce to yanzu kai ka san inda za ka sa shi. Da ga mutum tun bai da komai yana tare da bacci, bai da komai, haka ta haƙuri da shi da talauci ne, sai da ya samu kuɗi yanzu sai ga wai ita ba ita ce ya kamata a ci kuɗin da ita ba, yanzu sabuwar mota ya kamata ya ɗogo, sabuwar amarya. Ƙarshenta kuma in tana ai haukan nan ta mata, to sai a sallame ta, sai a kawo ta. Wanda waɗannan abubuwa suna son duba sosai. Haka wannan hadisi ya nuna cewa mata ya halatta su sa alhariri, bal wannan malamai sun yi ijma'i a kai, kamar yadda Ibn Abdulbar Ya faɗi haka da al'imamu Annawawi rahimahullah. Sannan kuma wannan hadisi ya nuna cewa akwai ababen da wani lokaci ba su halatta gare ka ba kai, amma ba a haramta ma mu'amala da su ba. Yanzu misali, namiji ba a haramta ma ka yi sana'ar alhariri ba, ka saye ka sayar, ba hana ka ba, amma ka saye ka sa, to shi ne aka haramta maka. Annabi alaihi salatu wassalam wata rana, kamar yadda Umar Ibn al-Khattab yake ba da labari, ya ga waɗansu mutane sun kawo alhariri suna sayarwa. Sai ya ce ma Annabi alaihi salatu wassalam, ya ce mishi, ya Rasulullah, inda ka saye kwamfule a cikin kayan nan saboda suna da kyau, ka rinka sa su ran Juma'a da kuma dan tarbon baki. Sai Annabi alaihi salatu wassalam yake ce wa Umar, inna ma yalbasu hadha man la khalaqa lahu. Wanda suke sanya waɗannan kaya na alhariri daga cikin maza, mutane ne wanda ba su da rabo a duniya, ba su da rabo a lahira kai. To ana nan wata rana sai aka yi ma Annabi alaihi salatu wassalam aike na kayan alhariri, sai ya ɗibi wani ɓangare a ciki sai ya tura ma Umar. Sai Umar ya zo ya ce ma Annabi alaihi salatu wassalam, ran nan mun yi magana da kai game da hariri, ka ce waɗanda ba su da rabo ke sa su, kuma yanzu ka turo min alhariri. Ya ce, a ban aiko ma su ba dan ka sa, na aiko maka su ne kawai dan ka unhwana da su. A wata riwaya ce, tabi'uha wa tusibu minha hajataka, ka sayar ka je ka biya bukatunka, kamar yadda yake a Sahihu Muslim. An fahimci wannan? To wannan sai nuna cewa babu laihi mutum ya yi mu'amala da kayan alhariri ta ɓangaren saye da sayarwa. Wa an Abi Musa radiyallahu an, an karɓo daga Abu Musa al-Ash'ari, anna Rasulullah alaihi salatu wassalam qala, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, uhilla dhahabu wal harir, an halatta sa zinariya da saka alhariri li'inathi ummati, ga mata daga cikin al'ummata, wa hurrima ala dhukurihim, amma an haramta su ga maza. Wato an baiwa mace dama ta yi ado da azhab zinariya, ta saka alhariri, amma an haramta ma maza wannan. Rawahu Ahmadu wan Nasa'i, Imam Ahmad da Imam Nasa'i sun rawaito wannan hadisi, wa Tirmidhi da Imam Tirmidhi, wa sahahahu Tirmidhi, ya ce wannan hadisi din ingantacce ne. To malamai sun tattauna wata mas'ala: yaro ƙarami namiji ya halatta sa mai alhariri ko bai halatta ba? Yaro namiji ya halatta sa mai hariri? Amsar shine bai halatta ba, saboda Annabi cewa an haramta ma maza saka hariri. Maza ɗin nan yaro namiji ne ko ba namiji ba? Namiji ne. Tunda yana da siffar azzukuriya, shi ma ya shiga cikin hanin, na haka ba a bari ya sa. An fahimci wannan? Yawwa. Sannan da wannan malamai suka ce tunda Annabi ya halatta zinariya, gini kan wannan ya halatta ga mata su sa azhabul muhallaq. Wannan wata mas'ala ce da malamai ke tattauna musamman a wannan karni namu. Zinariyar da za ta laulaye gabar mace, kamar zobe misali, kamar munduwa ko awarwaro, ko ta sa sarƙa da kewaye wuyanta, ko abin da ya kama da haka. Game da cewa ya halatta mace ta sa alhariri, wannan ijma'i ne. Ya halatta sa zinariya, ijma'i ne, kamar yadda Ibnu Abdulbar, Annawawi da makamantansu. To amma malamai irin su Annawawi, irin su Albaihaqi da irin su Ibnu Shahin da makamantansu suka ce hatta abin da ya shahi azabul muhallaq ya halatta mace ta sa, wanda zai kewaye mata gabarta. Saboda mai malamai ke tattauna wannan matsalar? Al'allama Muhammad Nasiruddin rahimahullah a cikin littafin shi Adabuz Zifaf ya ce bai halatta ga mace ta sanya azhabul muhallaq. Ya ce bai halatta. Kamar a ce misali ta samu duwa wadda za ta kewaye gabarta. Malamai suke ta kamin shi nukulat na ijma'in da malamai suka yi akai, wanda wannan daga cikin matsalolin da Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah lam yusib, bai samu daidai ba, saboda al-Imam an-Nawawi yana cewa ajma'a al-muslimun, malaman musulunci sun yi ijma'i ala annahu yajuzu lin-nisa'i, ya halatta ga mata lubsu anwa'il hulyi wal fiddati wal dhahabi jami'an, كالطوق والعقد والخاتم والسوار والخلخال، ولا خلاف في شيء من ذلك. Babu saɓani akan wannan cewa mace tana iya ta sa zobe Ko ta sa munduwa, ko ta sa awarwaron da ake sa ga ƙafa, ko wanda ake sa ga wuya, ko abin da ya kama da haka. Sannan ya Annabi alaihi salatu wasalam da ya huɗu ba wata rana da ya ce ma mata tasaddaqna, ku yi sadaka a ranar Idi kenan. Da Bilal ya shinhiɗa rigar shi, sai suka zamanta suna jehwa, akwai zobba a ciki, akwai munduwa a ciki, akwai 'yan kunne a ciki. An fahimci wannan? Da haka haka malamai suka ci gaba da wannan fatawar cewa ya halatta mata su sa. Sai a zamanin Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani da ya raddin waɗannan ijma'i, ya tsayar da waɗansu adilla wanda yake ganin cewa a wajen shi hujjoji ne masu tsayuwa, sai dai wannan magana ce take mai rauni. Kuma malamai sukan ce li kulli jawadin kabwa, duk yadda doki ya kai ingarman doki, wata ran zaka shi yayi tuntube. Da haka a matsaloli na ilimi da an samu malami yayi kuskure, wannan ba abin mamaki ba ne. Ai wannan yana daga cikin abin da zai tabbatar maka da cewa dan adam ne. Dan kada shaidan ya ruɗe ka ɗauki cewa kai masumi ne, to dole a same ka da kuskure. Saboda in baka kuskure ko da so ɗaya, wani lokaci ko kuskure zai zo ma kan abin da ma ka sani. An fahimci wannan? Wani lokaci darasi za ka yi, sai ka gama sai ka tuno da wani abun da ka gayi wanda kuskure ne, sai an dawo, to kuma haƙƙi ne ka gaya wa mutane, shekaran jiya mun ce kaza kuskure ne, da haka a gyara. Amma in ka ga malami in ya riga ya magana, yadda ka san soja ne ya halba kartushi bai dawowa, to wannan ba malamin Allah ba ne. Malami ne dan duniya, sahibu hawa, son zuciya. In ya zamanto a ce kai in kai magana yankan yu kamar Qur'ani ne, baka tashi kan maganar ka, to wannan ba ɗabi'a ƙwarai bace. Ko dan dako bai kamata a ce a ilimi yana wannan ba, ballantana malami. Me yasa nace ko dan dako? Saboda galibi su ake ganin mutane ne wanda sun yi nisa da ilimi, sun ini suna kaya kaya, ba su da lokacin zuwa makaranta. To ko su in ka samu mutumin kirki a cikin su, in yayi kuskure aka nuna mai kuskure ne, zai dawo. To amma ba a so, haramun ne ga malami ka siffantu da wannan ɗabi'a. Shi ya ga shi Muhammad Nasiruddin Albani a duk lokacin da ya kuskure, in dalilai suka bayyana gare shi, to zai dawo ya karɓa. An san shi da wannan, wanda wannan ɗabi'a ce ba kowa ke iya yin ta ba sai wanda Allah ya ruhe shi da rahama. To sai malai ya ce an Imran ibn Husayn radiyallahu an, an karɓo daga Imran dan Husayn, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, cewa Annabi alaihi salatu wassalam, qala, Annabi ya ce inna Allah, lalle Allah madaukakin sarki, idza yuhibbu, Allah yana so, idza an'ama ala abdin ni'matan, Allah yana son in yayi ma bawa wata ni'ima, an yura atharu ni'matihi alaihi, Allah yana son a ga alama gurbin wannan ni'imar gare ka. Rawahul Baihaqi, Baihaqi ya rawaito wannan hadisi. Dan in ba a ganin alamar ni'imar gare ka, kamar wani nau'i ne na butulci ga Allah. An fahimci wannan? Imran ibn Husayn, abin da yasa ya rawaito wannan hadisi, wata rana ya hito ne a cikin jama'a, sai aka ga ya sa kaya masu kyau. Sai wani ya ce mai, ala gafarta malam, kuma da as-sahabbai kuna irin kwalliya haka? Ya ce eh, za mu yi, saboda Annabi alaihi salatu wassalam ya karantar da mu, ya ce Allah yana so in ya baka ni'ima a ganta gare ka. An fahimci wannan? Da haka in kana da iko, ba a hana ka ka sayi gidan ƙwarai ba mai yulwa isasshe, shari'a ba ta hana ka wannan ba. Shari'a ba ta hana ka ka nemo tsala-tsalan mata guda huɗu wanda suka yi maranka, wanda suka cika sharuɗan musulunci ka aura, ba ta hana ka ba. Ka sai abun hawa mai kyau, ka sa tuhuwa mai kyau, ka ci abinci mai kyau, shari'a duk ba ta hana ka ba. Baya daga cikin zuhudu ka rinka zama da dauɗa, ba zuhudu ba ne, ba zuhudu ba ne. Shi yasa ya zo a riwaya ta Abul Ahwas daga baban shi, ya ce na zo wajen Annabi alaihi salatu wassalam, baban shi ya ce na zo wajen Annabi alaihi salatu wassalam, sai ya ganni da wata riga, wata yakutattar riga. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce mishi alaka malum, kai ba mai arziki ba ne? Kala, ya ce na'am. Ya ce min ayyil mali, kai wani irin dukiya ma Allah ya baka? Ya ce qad atani minal ibili wal ghanami wal khayli wal raqiq. Ce ina da raƙumma, akwai kuma ƙananan dabbobi, tumaki da awaki, akwai dawakai, akwai bayi. Sai Annabi ya ce fa idza ataka Allahu malan, to in Allah ya baka dukiya, faliyara ko falyura atharu ni'matillahi alayka wa karamatihi, to a rinka ganin ni'imar Allah gare ka.
Asuli butulce ma Allah ne. Allah ya baka kuɗi amma ka rinka wahalar da kanka, ka wahalar da al'umma. Kullum kana cikin tsohuwar mota, batir ya yi sanyi, kai ta sa al'umma su tura ka. Kar ku taya shi turi, ku bar shi wahala shi kadai. To me za ka yi da kuɗin? Me za ka yi da su? Ka ga mutum mai kuɗi amma da riga da maho. An taɓa gwada min wani, aka ce min bai san iyakacin dabbobin shi ba, amma takalman shi, hancin takalman wallahi ragga gare shi. To yanzu wannan shi ne adda dabbobin ko dabbobin adda shi? Ka sai ka san bawon dukiya ya zama to kana ta wahala, amma ka sa kaya masu kyau, ka hau mota mai, ka nemi wadda ake yayi, shari'a ba ta hana ka ba. Yawwa, ka hau, saboda wala tansa nasibaka min ad-dunya, rabon nan naka na duniya malam ka kwasa. Amma wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah, ka nemi lahira kuma. Dama unhwanin kuɗi guda biyu ne, ka biya buƙata ta duniya kuma ka nemi lahira. Kuma in baka yi wannan ba, ko baka ci ba ka unhwana, baka nemi lahira ba, to waɗanda ka tara masu za su yi bushasha. Kuma in baka yi anniya, wallahi a bayanka ko tabarma ba su iya saye su kai masallaci su ce Allah ya kai maka ladar. Akwai ɗiyan da da ubannin suka mutu suka baro musu gado, bashi wanda yake kan iyayen suka ƙi yadda a biya. Suka ce Alhaji ya ɗauki bashi, su ba su suka ɗauka ba. Eh, shi ya ɗauki bashi, mu ba mu ɗauki bashi gare ka ba, mu san da wannan maganar ba. To lokacin da kana raye kana ta mako, wai ina za ka da kuɗin nan? In ka mutu cikin kabari za a sa ka da su? Shi yasa wani tsoho ya ce da kuɗi da maciji maganin su me? Ni ban ga abin da zai sa ka ji tsoron talauci ba, ni ban gan shi ba. In Allah ya kama kuɗi, ka ci, ka sha, ka unhwana, ka nemi lahirarka. An fahimta? Tun da dai tun kana cikin cikin mahaifiyarka an rubuce abin da za ka samu, to wahala ta me? Kaga mutum cikin dazukan nan kullum yana ciye da kasuwanni, kana jin ana cewa Alhaji, sai ka rasa wai miye Alhaji, wai miye wai ka'idar zaman shi ta Alhaji. Ba hula mai kyau, ba riga mai kyau, bai da abun hawa mai kyau, gidan shi ma in ka gani baka sha'awar shigar irin shi, laka ce duk ta sai sai an yi talaso har an gaji. Me an waɗannan kuɗin? Ba ka ci, ba ka bari 'ya'yanka su ci. Irin shi ne sai ga 'ya'yanka suna ta fatar ka mutu saboda su ci gado mana. Da haka Allah yana so in ya baka ni'ima a ga gurbin ni'ima a gare ka. Hada wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in. Bai ba? A to kai mai haka. A to laihin mala arma ne, shi ya ce lokaci yayi. Akwai sauran hadisai. Allah shi darasi mai zuwa sai mu haɗa su insha Allah.